اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحاب المنتجبين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da yake mun riga mun saba a kowane lokaci irin wannan na farkon watan Rabiul Awwal, akan gabatar da ainihin zama na musamman wanda akan yi karatun Ƙur'ani, a yi sauka da kuma tarban shi wannan wata mai albarka, watan Maulidi, watan da ake ihtifali bi zikira maulidin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watan da yake aka haifi fiyayyen halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wannan kuma yana daga cikin faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya cewa qulu bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ka ce musu da falala da Allah ta'ala ya muku da rahamansa, fa bi zalika falyafrahu, to da wannan ne ya kamata ku taru ku yi murna ku yi farin ciki. Allah subhanahu wata'ala yake cewa huwa khairun mimma yajma'un, wannan shine mafi alkhairi duk abin da zamu tara. A taron maulidi ko bikin maulidi biki ne na murna da farin ciki a bisa falala da Allah subhanahu wata'ala ya mana na samun kanmu cikin 'yan al'umman fiyayyen halitta manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da Allah ta'ala ya ambata da cewa shi rahama ne ga dukkan talikai. Kuma har ila yau bikin maulidi yana daga cikin kwanuka na Allah wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da cewa a tunatar da mutane, kamar da ya zo a cikin suratul Ibrahim. Allah subhanahu wata'ala yana cewa walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min az-zulumati ila an-nur wa zakkirhum bi ayyamillah inna fi zalika laayatin likulli sabbarin shakur. Allah subhanahu wata'ala yana cewa haƙiƙa mun aiki Musa da ayoyinmu cewa ya fitar da mutanensa daga duffai na ɓata da zaluncin Fir'auna ila nuru, zuwa ga haske. Sannan Allah ya ce wa zakirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su da kwanakin Allah. Inna fi zalika la'ayatin, lalle a cikin haka akwai ayoyi da kulli sabbarin shakur, ga dukkan mai haƙuri da juriya da kuma shukura ga Allah subhanahu wata'ala. A nan Allah subhanahu wata'ala da ya yi bayanin ainihin aikin annabawa, wanda kuma ya ba da misali da shi annan Musa alaihi salatu wassalam, cewa haƙiƙa mun aiki Musa da ainihin saƙo, saƙon la ilaha illallah, saƙon kiran mutane zuwa ga Allah, zuwa ga bautan Allah, kamar yadda Allah yake cewa qad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wa tajtanibu taghut. Haƙiƙa mun aiko ko mun tayar a cikin kowace al'umma, mun tayar da manzo, wanda aikin manzon nan shine ya kira mutane zuwa ga bautan Allah, an ibudullaha wa tajtanibu taghut, a kira mutane zuwa ga bautan Allah da kuma ƙauracewa ɗagut. To haka Allah ta'ala ya ce mun aiki Musa bi ayatina, da ayoyinmu, domin ya kira mutane zuwa ga Allah, ya kira mutane zuwa ga bautan Allah. Sannan kuma an akhrij qaumaka min zulumati ila nur, Allah ya ce ka fitar da mutanenka daga dufai na ɓata zuwa ga haske na shirya. Sannan Allah ya ƙara cewa wa zakirhum bi ayyamillah, ka tunatar da su da kwanakin Allah. Wanda ki mun sha bayani akan wannan nukuda da Allah ya ce wa zakirhum bi ayyamillah, inda muka yi bayani cewa ayyamillah waɗansu kwanaki ne na musamman wanda an ka koma zuwa ga ainihin malaman tafsiri da littafan tafsiri za ga sun kawo bayani dangane da me ake nufi da ayyamillah. Dukkan ranaku na Allah ne, amma Allah ya keɓe wa'insu rana ya ce ayyamillah, su wa'innan ranaku ranakun Allah ne, a tunatar da mutane da wa'innan ranaku. Inda malamai suka yi bayani cewa ayyamillah su ne ranan da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wata al'umma ni'ima, ko kuma aka saukar da azaba akan wata al'umma. Wannan rana sun zamo ainihin wato kwanaki na musamman ko rana na musamman, sun zamo aya wanda zai zamo mutane sun ainihin riƙe a matsayin wato darasi. Idan ranakun saukan ni'ima ne da Allah ya wa wa al'umma ni'ima, to ya kamata wannan rana ta zamo rana ce ta shukura ga Allah ta'ala, rana ce ta tuna ni'ima da Allah ya yi, sannan kuma mutum ya nuna godiyansa, kuma ya san cewa ita ni'ima na Allah subhanahu wata'ala tana tabbata ne ga mutumin da ya shukura. Domin Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ita ni'ima na Allah subhanahu wata'ala tana tabbata ne ga al'umman da suka nuna godiyansu ga Allah ta'ala. Idan mutane suka kafirce wa ni'iman Allah, to sai Allah ya sunce wannan ni'ima din. Haka duk ranakun da aka yi ni'ima wa mutane, to ya kamata a koda yaushe wannan ranan ta zamo ranan shukura ne, ta zamo ranan godiya ga Allah subhanahu wata'ala, ta zamo ranan farin ciki da tuna ni'ima da baiwa da Allah ya yi, sannan kuma a nuna godiya, a sake tsayawa kyam akan tafarki da ya zamo cewa shine sanadiyan wannan ni'ima din. Idan kuma rana ce da Allah ya saukar da azaba akan wa'insu jama'a saboda sun bijire mishi, sun saba wa annabawa, sun bijire wa saƙon da annabawa suka zo da shi, saƙo na shirya, to ita ma wannan ranar rana ce ta ainihin wato zama da ɗaukan ibra, tare da ainihin kuma wato gode wa Allah subhanahu wata'ala cewa mutum bai samu kansa cikin wanda aka musu azaba ba, aka saukar da azaba. Da haka da ranar ni'ima da ranar da aka saukar da azaba duk suna daga cikin kwanaki na musamman wanda ya kamata su zamo wa'azi, su zamo darasi a cikin al'umma, kuma su zamo ana raye zukatan mutane da wannan. Ranar ni'ima ne kaga za a yi ta tunatar da Allah ya mana falala, Allah ya mana kaza, Allah ya yi kaza, Allah ya kaza, to mu fa gode wa Allah ta'ala, sai Allah ya lulluɓe mu ya ƙara mana wannan ni'ima. Idan kuma ranar da aka saukar da azaba ne akan wa'yansu al'umma, to sai mu zauna mu tunatar cewa fa al'umma kaza fa sun yi kaza, al'umma kaza fa sun bijire wa Allah ne, al'umma kaza fa sun saba wa annabawa ne, al'umma kaza sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, Allah ya saukar da wannan azaba. To wannan yana daga cikin wazakkirhum bi ayyamillah, tunatar da mutane da ainihin ranaku na Allah subhanahu wata'ala. To idan muka duba maulidi, ranar haihuwar manzan Allah, ko watan da aka haifi manzan Allah, za mu iya cewa ranar haihuwar manzan Allah yana daga cikin ayyamillah. Ba ma ko yana daga cikin ayyamillah ba, daga cikin kwanakin ni'ima. To ba take ranar da Allah ta'ala ya yi wa duniya ni'ima, ya yi wa duniya ɗan adam da duniyansa ni'ima, ni'iman da ba a taɓa wa ma wata al'umma ba, kamar ranar da aka haifi fiyayyen halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد.
Domin tun ran da annabi Adam ya sauko duniyan nan, to ba a yi wani mutum da ya taka wannan duniya ko ya fito wannan duniya wanda ya kai darajar manzan Allah ba.
Ba a yi ba ko ba za a yi ba. Wannan yana daga cikin falala da Allah ya keɓe shi manzon Allah da shi a cikin duk halitta ga baki da alal itlaq, tun daga Annabi Adamu har koma bayan Annabi Adamu, duk suna ƙarƙashin tutan Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Duk suna cin albarkacin manzon Allah ne. Bilasali ma babu wani annabi da aka bashi annabta tun daga kan Annabi Adamu har koma bayan shi, face sai ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai ya yi imani da cewa in ya rayu manzon Allah ya wanzu ya bayyana, to zai ajiye abin da yake a kai ya zamo daga cikin mataimaka ga shi manzon Allah. To kaga wannan yana nuna kususiya da daraja na shi manzon Allah, yana nuna fifikon daraja da matsayi na manzon Allah a wurin Allah a cikin halitta gabaki ɗaya. Shi yasa manzon Allah da kansa yana cewa ana sayyidu wulid Adam wala fakhar, ni ne shugaban annaba babu alfahari. Ana qa'idul mursali, ni ne jagora na manzani, wala fakhar, babu alfahari. Gashi nan ana manzon Allah yana faɗin matsayin da Allah ya mishi ainihin wato matsayi na fifiko da daraja akan sauran duk halitta gabaki ɗaya. In ka ɗauki halittan Allah subhanahu wata'ala a cikin 'ya'yan Adamu, Allah ta'ala ya zaɓi annabawa. A cikin annabawa aka zaɓi mursalai, a cikin mursalan ma aka zaɓi ainihin ul azumi na rusul, su guda biyar. A cikin ul azumi na rusul sai aka zaɓi shugabansu, shine wane? Shine Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Da haka watan haihuwansa wata ne na ni'ima, wata ne na falala, wata ne na baiwa da Allah ya yi wa dukkan wani musulmi, ba ma musulmi ba, dukkan ɗan adam da duniyansa. Manzo Allah rahama ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Da haka watan maulidi ko ranar Maulidin Manzon Allah yana daga cikin ayyamillah da Allah ya ce wa zakirhum bi ayyamillah, ku tunatar da mutane da kwanakin Allah. Saboda idan an yi taron maulidi, ba kamar yadda wa'yansu jahilai wanda yake ba su da basira da fahimtar haƙiƙanin ainihin saƙon da ke cikin Alƙur'ani da saƙon da manzon Allah ya zo da shi suke inkarin taron maulidi ba, ko suke nuna taron maulidi wani abu ne wanda yake ina yake a cikin Alƙur'ani. To wannan aya da ta ce wa zakirhum bi ayyamillah, ya za ka fassara wannan aya ɗin? Ko ayan da ta ce qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, ya za ka yi da wannan aya ɗin? Kuma sannan in ka komo cikin Alƙur'ani, baka ga Allah subhanahu wata'ala ya ambaci maulidin wa'insu annabawa ba? Baka ga Allah subhanahu wata'ala ya ambaci maulidin Annabi Yahaya ba a cikin Alƙur'ani? Idan baka ji an ambaci maulidin manzon Allah ba, amma baka ji cewa an ambaci maulidin Annabi Yahaya ba da Annabi Isa, inda Allah subhanahu wata'ala ya yi magana dangane da ainihin shi Annabi Yahaya, Allah ya ce wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayyan. Amincin Allah ya tabbata ga Annabi Yahaya yawma wulida, ranan maulidinsa, wa yawma yamutu, da ranan da zai mutu ya koma ga Allah, wa yawma yub'asu hayya, da kuma ranan da za a tayar da shi yana raye. Wannan ba maulidi ba ne Allah ya ambata na Annabi Yahaya? To da Annabi Yahaya da Muhammad Rasulullah,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wane ne akan gaba? Haga ashe in an ambaci maulidin Annabi Yahaya kamar an ambaci maulidin manzon Allah ne. Saboda ka dan baka ga karar an ambaci maulidin manzon Allah ba, saboda fifiko da daraja da bayyanan matsayin manzon Allah, ba buƙatuwan sai an ambaci maulidin manzon Allah, tunda aka ambaci maulidin Annabi Yahaya. Sannan kuma muka duba a cikin Alƙur'ani har ila yau, a cikin Suratul Maryam, Allah ya ambaci maulidin Annabi Isa, inda shi Annabi Isa ne da kansa yake cewa wa salamun alayya yawma wulidtu. Haka ne ko? Amincin Allah ya tabbata a gare ni Ranar maulidi na, in ji Annabi Isa. Amin Allah ya tabbata a gare ni yawma wulidtu, ranar maulidi na, ranar da aka haife shi. To kaga duka wayannan suna nuna ainihin taron maulidi ba za ka kira shi bid'a ko kai inkarin taron maulidi ko kuma ka ainihin aibata masu taron maulidi ba. In kai baka maulidi, sai ka ja bakinka ka yi shiru, ka bar masu yi, tunda ba su ce dole sai ka yi maulidi ba. Kuma an ka lura, duk bayanin mai bayani na inkarin maulidi, shekara nawa ainihin 'yan jama'atul bid'ati suke magana akan maulidi? An daina maulidi? Maulidi kullum ƙara ƙaruwa yake, kullum ƙara ƙaruwa yake, yana ɗaukan ma salo ne. To shi taron maulidi taro ne da muke nuna wa duniya da halitta baki ɗaya cewa wa'alamu anna fina Rasulallah. Taron maulidi taro ne da muke nuna wa duniya cewa ko ba daɗe ko ba jima, duk makircin mai makirci, duk baƙanta ran mai baƙanta rai, duk aibatawa mai aibatawa da zai yi akan shugaban halitta, wanda yau muka ga ƙasashen Turai suka ainihin wannan, kana ɓata, kana gyara naka, kana ɓata na wani. Duk ɓatancin masu ɓatanci da suke ɓata shaksiya na manzan Allah, sakamakon abin da wahabiyanci ya haifar a duniya, wanda suka nuna manzan Allah ba a bakin komai yake ba, suka nuna manzan Allah ai mutum ne kamar kowa, wanda a kwanan nan ga wata jarida a ƙasan Faransa suka yi katun, hoton mutum mutumi, suka zana manzan Allah wai da matansa a mummunan kama, sakamakon abin da makiya addinin na cikin gida suka buɗa mun. Bahaushe ya ce sai bango ya tsage kadangare yake samun kofan shiga. Abin da suka gani na waɗansu ruwayon hadisai da aka jingina shi ga manzon Allah, suka wannan ɓatanci. To ɓatancin mai ɓatanci ba zai dishashe ainihin matsayi da daraja da girman manzan Allah ba. Mawaƙa suna cewa idan rana ta fito, tafin hannu baya kare ta. To hasken manzan Allah, darajar manzan Allah, kususiya da Allah yawa manzan Allah ya fi ƙarfin wani makhaloki ya iya bishe wannan haske ɗin ko ya daƙushe wannan daraja ɗin. Manzan Allah da kan Allah da kansa ya halicci, ya girmama manzan Allah, girmama wanda bai taɓa wa wani halitta ba. Da haka a lokacin da musulmi bayan Allah muminai masoya manzan Allah suke maulidi, to suna shelanta wa duniya ba kawai da baki ba, a aikace, cewa wa'alamu anna fina Rasulallah, cewa ku sani fa a cikin mu fa manzan Allah yana nan. Wato ko da gangan jikinsa baya nan, to rayuwansa tana nan, domin muna nan akan rayuwan shi, akan koyarwan shi, akan sunnan shi da tarbiyyansa da halayensa da komai da komai. Shi yasa kullum muke cewa lokacin maulidi ya zamo lokaci ne da al'ummar musulmi za su yi amfani da shi wajen bayyana wa duniya haƙiƙanin saƙon manzan Allah, wajen bayyana wa duniya haƙiƙanin wane ne Muhammad Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wanda Allah ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatil alamin. To mu nuna wa duniya wannan rahama, mu nuna wa duniya addinin musulunci addini ne na rahama, musulunci addini ne na alkhairi wanda yake nufin ɗan adam da duniyarsa da alkhairi. Musulunci addini ne da yake yaƙan ainihin sharri da fasadi da fasikanci da zalunci. Musulunci bai yarda da fasikanci ba, bai yarda da fasadi ba, musulunci bai yarda da zalunci ba, kuma bai yarda ka goya wa azzalumai baya ba. Musulunci yana 'yantar da mutane ne daga zaluncin azzalumai zuwa ga ainihin adalci ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Musulunci yana 'yantar da mutane daga duhu na jahilci zuwa ga haske na ilimi. Musulunci yana fitar da mutane daga ƙangin bautan wa'yansu zuwa ga 'yanci na bauta ga Allah Ta'ala, domin Allah ya halicce mu 'yantattu ne, mu bauta masa, ba mu zama bayan wa'yansu ba. Wannan shine abin da manzon Allah da dukkan annaba suka zo suka aiwatar. Da haka taron maulidi taro ne na ainihin isar da saƙon manzon Allah a aikace, tare da cewa yau shekara 1000 da wani abu da wasu ɗauruka manzon Allah ya bar duniyan nan, amma koyarwansa da ɗabi'unsa da halayensa suna nan a cikin zukata da rayuwa na al'ummar musulmi miliyoyi. Kuma insha Allahu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya alkawari, duniyan nan ba za ta ƙare ba sai an dawo zuwa ga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Da haka yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci cewa shi bikin maulidi yana daga cikin bukukuwa a tsawon tarihi na musulunci wanda aka saba da shi. Za mu iya cewa an soma tarukan maulidi tun a ƙarni na uku. Musulmi ba su gushe ba suna raya wannan rana a cikin ƙasashen musulunci a duniya daban-daban. Tun ana raya daren maulidi da ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin watan Rabiul Awwal, yanzu ya kai ga ana raya watan ne ga baki ɗaya, watan maulidi ne, watan Rabiul Awwal ga baki ɗaya ake rayawa. Kuma idan muka duba 'yan wannan shekaru, maulidi ya canza salo albarkacin wannan da'awa ta Maulana Said Ibrahim Yakubu Zakzaky, wanda su malam suke cewa ainihin da maulidi ne za a canza ƙasar nan. Yanzu maulidi ya tashi daga matsayin a raya daren maulidi da ranar maulidi ko a watan ma'a, yanzu akan yi tarban wata, a gama wata ɗin gabaki ana tarukan maulidi, har kuma ma a yi rakiyar maulidi. Al'amarin ma yanzu ya kai ga ba kawai ma ana rakiyar maulidi ba, idan an soma maulidi tun a ƙarshen Safar har cikin Rabiul Awwal, Rabiul Sani ana maulidi, Jumadal Ula ana maulidi, har Jumadal Sani lokacin maulidin Saida Fadimatu Zahara salamullahi alaiha, shugaban matan duniya tun daga na farko har na ƙarshe, ɗiyar manzan Allah. In an so maulidi ana tikewa sai an gama da ainihin maulidi na an game an sadar da maulidi na ita Saida Zahara. Kamar yadda an so zaman Ashura, to ba za a daina, ba za a cire baƙaƙen kaya ba na juyayi da jimamin musiba na kisan gilla da aka wa Imam Husaini a Karbala, har sai an yi zaman juyayi da jimamin shahadan Muhammad Rasulullah salli ala Muhammad a ƙarshen Safar, 28 ga watan Safar, manzo Allah ya koma ga Allah, wanda kuma a jiya muka kammala zama da ake yi na zaman juyayi na wafatin manzo Allah. Da haka jiya in ka zo za ka same mu da baƙaƙen kaya, baƙaƙen kaya na jimami, shi ma sunna ne, shi sanya baƙaƙen kaya ɗin zaman juyayi ɗin. To yau kuma mun shiga ainihin watan Rabiul Awwal, duk da yake jiya ne 1 ga wata, yau 2 ga wata, amma saboda mu kammala zama na juyayin wafatin manzo Allah, ya zamo yau ne ya zamo muka ainihin wato soma shirye-shirye ko zama na musamman akan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To a tsawon wannan shekaru maulidi, kamar yadda muka yi bayani, ya canza salo da yanayi, wanda su Maulana Said Ibrahim Zakzaky hafizahullah, Allah ya ƙara mishi kariya da lafiya da iyalinsa da sauran 'yan uwa, ya ƙwato mana shi daga hannun waɗannan mutane azzalumai, wanda su malam suka dinga ƙarfafa 'yan uwa cewa lalle a raya wannan lokaci da tarurruka, tarukan da za su zamo isar da saƙo ne na manzan Allah. Domin Allah ya ce, "Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u nuran lazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun." Allah subhanahu wata'ala yana cewa, "Fallazina amanu bihi," lalle waɗanda suka yi imani da shi manzan Allah, wa azzaruhu, suka ainihin girmama shi, wa nasaruhu, suka taimaka mishi wajen isar da saƙon Allah, wa taba'u nuran lazi unzila ma'ahu, kuma suka bi hasken da ya zo da shi, shine Alƙur'ani. Wato sun kasance muminai, sun imani da manzan Allah, kuma suna biyayya da bin abin da manzan Allah ya zo da shi. Sannan kuma sun kasance masu girmama manzan Allah da dukkan girmamawa, kamar yadda Allah ta'ala ya girmama shi, haka aka umarce mu girmama shi. Sannan kuma mu zamo mataimakan manzan Allah wajen isar da saƙon Allah. Domin manzan Allah ya ce, "Ballighu anni walau aya," ku isar da garin ko da aya ɗaya ne. To, su malam suka ƙarfafa cewa lalle a inganta tarukan maulidi. Dukkan abin da zai zamo hanya ne na isar da saƙo, na isar da koyarwar manzan Allah, to ya kamata ya zama al'ummar musulmi, hususan ma 'yan uwa, ya zama cewa an yi wannan, an bunƙasa taruka ɗin. Wanda ko muke fata, insha Allahu, a kwana a tashi, wannan taruka shine zai zamo sila na farkawa na ita al'umma. Taron maulidi zai zamo sila, wasila da al'umma za su farka, su yunƙura, su komo zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Su komo zuwa ga saƙon manzan Allah, su komo zuwa ga wasiya da manzan Allah yawa wannan al'umma ɗin. Taron maulidi muna fatan ya zamo sila da al'umman musulmi amana da manzan Allah ya bar mu wannan al'umma ɗin, amana riƙo da Alƙur'ani da Ahlul Bait. Da muke fatan ya zamo hanya daga cikin hanyoyi na kawo canji a cikin ita wannan al'umma ɗin. To, tun bayan da fir'aunan ƙasar nan Buhari
La'anatullahi alaihi.
da kwamandan sojojinsa Buratai
La'anatullahi alaihi.
suka aiwatar da abin da suka aiwatar a kan malam da almajiransa a shekara ta 1437, wanda ya daidai da 1 ga watan Rabiul Awwal na wannan shekara ɗin, wato 1 ga watan uku na shekara 1437, haka ne ko da 37 ko? Sai ya zamo cewa maƙiya manzan Allah, maƙiya Ahlul Bait, maƙiya wannan addini da wannan al'umma suka yi haɗu, suka haɗa ƙarfi da ƙarfi sakamakon abin da ainihin ƙasashen waje suka ingiza shi wannan shugaban ƙasa na wannan ƙasa. Wato, na ce ƙasashen waje, na nufin Amerika da Isra'ila da Saudi Amerika, don ba za mu ce Saudi Arabia ba, ko ma mu ce mata yanzu tunda ta fito ƙarara sai mu ce Saudi Isra'ila, saboda yanzu ƙarara sun nuna su suna tare da Isra'ila ne, da haka ma suke mai da hurɗoɗinsu da mu'amalolinsu da ƙasashen Isra'ila, wanda ƙasan Isra'ila haramtacciyar ƙasa ce wacce ta ɗauki tsawon shekaru 60 suna kashe 'yan uwanmu musulmi a Falasɗinu, suna kashe waɗanda ma ba musulmi ba, Kiristoci da suke dan Falasɗinu. Ba ma kawai suna kashe mutane ba, a sun ƙwace masallaci wanda yake mai daraja daga cikin masallatai masu daraja bayan Ka'aba da masallacin manzan Allah, to ga shi masallacin Ƙudus. Tsawon wannan shekarun Suna ainihin mulkin kama karya, suna kashe mutane na ainihin na wannan ƙasa ba ƙaƙƙautawa. Kuma duk wani sharri da ka gani yake gudana a duniya, to za ka samu akwai hannun Amerika da Isra'ila. Duk inda ka ga ana kashe rayuka a yau a duniya, to za ka samu akwai hannun Amerika da Isra'ila. Idan kuma ga ƙasashen musulmi su ma ana rigingimu, to za ka ga akwai hannun Saudi Isra'ila. Tun ran da aka ce wahabiyanci ya zamo shi yake iko da ƙasan ainihin Jaziratul Arab, to aka waye gari ya zamo ba abin da wahabiyanci ya haifar a duniya in banda sanya ƙyama tsakanin musulmi da musulmi, da gaba tsakanin musulmi da musulmi, da haifar da ainihin rigingimu na mazhaba, da raba masallatai, da kafurta ɗan uwa musulmi. Wannan shine abin da wahabiyanci suke yi kenan a duniya. Har ya kai ga yanzu ‘ya'yansu yanzu ba kawai suna salafiyawa, ba kawai suna kafurta ba ne, amma aka saba da ra'ayi to sai a yi maka hukuncin kisa. Wanda shine abin da ƙungiyoyinsu suke yi, kamar su abin da ya shafi su Da'ish, su 'yan Boko Haram, su wane ne Shababul Islam, ga sunan dai wahabiyanci, Saudi America, Saudi Isra'ila sun buɗe ƙungiyoyi. To kuma albarkacin wannan kira na Maulana Said Ibrahim Yakubu Zakzaky Hafizahullah da yake a wannan ƙasan sama da shekaru 40, mutane kullum suna ƙara fahimtar cewa musulunci shine mafita a wannan ƙasa. Ba ma kowannan ƙasan ba, musulunci shine mafita a duniya. Matuƙar ɗan adam yana so darajansa da mutuncinsa da ɗaukakansa ya dawo, to labudda ya koma zuwa ga musulunci. Da haka a wannan ƙasa, musulmin wannan ƙasa wanda albarkacin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo suna nan ɗamfare da haƙiƙanin musulunci da koyarwar musulunci, sai zama suna ta ƙara fahimtar wannan kira na malam. An komo zuwa ga ainihin, ana komowa zuwa ga musulunci da riƙo da Alƙur'ani da Ahlul Bait. Wannan ya zamo a wurin Saudi Isra'ila sai ya zama mata barazana. Suna ganin ainihin wannan ƙasa da take da mutane miliyoyi, abin da suke tallatawa na raba kan musulmai da kafurta musulmi ba kuma zai sake samun karɓuwa ba. Yanzu mutane sun dawo daga rakiyar wannan kafurce-kafurcen, ga da'awa haƙiƙa ta bayyana gare su. Tun daga lokacin suka soma tunani ya za a yi su gama da da'awan malam. Bayan sun bi hanyoyi ta ƙarƙashin ƙasa yadda za a janyo hankalin malam da kuɗi ne da menene, da ma cewa za a ɗauke, za a bashi wani matsayi can, a rinka ɗaukan almajiransa suna zuwa karatu Saudiya, kaza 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 da sauransu. Malam suka ga ba za a iya ainihin canza tunaninsa da wani abu ba. Malam abin da yake kira musulunci yake kira, kuma al-islamul asil al-muhammadi, musulunci wanda haƙiƙanin musulunci da manzo Allah ya zo ya tabbatar, musulunci ɗan gwagwarmaya, ba musulunci jebu ba wanda babu gwagwarmaya a cikin shi. Za ka yi zama suka dinga ƙulleleniya. Ita kuma Isra'ila damuwanta shine kullum ana muzaharan Ƙudus, ana ɗaga tutan Isra'ila ana ƙonawa kullum, ana duk shekara za a jaddada bai'a ga ainihin wannan kira, sannan kuma da ƙara tabbatar da cewa ba mu yarda cewa a duniya akwai wata ƙasa Isra'ila ba, kuma ko ba daɗe ko ba jima za a waye gari Isra'ila sai an kawar da ita, za ta koma asalin asalin masu shi, ita wannan ƙasa na Falasɗinu. To ita kuma Amerika damuwanta shine cewa malam yana tozarta asirinsu, tunda su Amerika ita damuwanta shine ta kwashi dukiyar mutane, ta mallake ku, ta kwashi arzikinku, ta bar ku cikin yunwa da talauci da jahilci da makamantansu. To kuma sai ya zamo malam yana tona musu asiri, sai zamo dukansu wannan ɓangarori guda uku, da ita Saudi Isra'ila, da ita ƙasan Isra'ila, da ita ƙasan Amerika da ƙawayenta, duka malam ya zame musu matsala.
Ba za in matuƙar malam yana nan ba za su iya cimma burinsu ba. Da haka sai suka haɗa kai, suka haɗa ƙarfi da ƙarfi, ya zai a kawar da malam. Wanda sun ɗauki tsawon lokaci ana ta ƙoƙari, amma ba su iya samun wanda ya karɓi wannan kwangilan nasu 100% ba, sai wannan mara rabo shaƙi fir'aunan ƙasar nan shine ya yarda ya karɓi wannan kwangila. Wanda duk wanda ya san gidan talabishin na Wisal, yanzu na ji ana raɗe raɗin ma an ce sun dawo ko Wisal TV, wanda su suka dinga yaɗa propaganda cewa yanzu Shi'a ta mamaye ƙasar nan, Shi'a za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Tsakanin propaganda da suka dinga a gidan wannan talabishin ɗin da gwamnatin Buhari ta afkawa malam da almajiransa 'yan kwanaki ne, sai zamo cewa shi gwamnatin Buhari suka daidaici ranar 1 ga watan Rabiul Awwal, ranar da kowa ya sani a ranar ana ɗaga tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allahumma salli ala
Tutar maraba da zuwan watan da aka haifi fiyayyen halitta, watan haske, watan alkhairi, watan ni'ima. Sun san ana taruwa, sai suka fake da wannan a ranan, suka ainihin shirya abin da suka shirya. Suna taron su da safe, amma a ranan sai ya zamo tun hantsi na yi sai aka ga suna kai ainihin sojoji na Husainiya inda za a yi bikin sa tuta na Maulidi. Sai kuma daga baya suka rinka zuwa da makamai ana ajewa. Alhali inda suke bikinsu can wani wuri ne daban, babu alaƙa da inda suke bikinsu da Husainiya. To ashe nan akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa da suka shirya ba wanda ya sani. Tunaninsu shine ranar sa tutan nan malam da duk almajiransa suna nan Husainiya. To kuma an riga an tsara cewa ko ana so ai abun kwab ɗaya ne a rana guda, a kashe malam, a kashe almajiran malam, a kashe kowa da kowa, kafin daga ranar Asabar 1 ga watan Rabiul Awwal na wannan shekara ɗin zuwa ranar Monday an gama komai. Malam da jama'ansa da wannan dawa sai zamo tarihi. Idan ma da za a gamu da wani saboda abin da za su yi na razanarwa da firgitarwa da kisa da za su yi da ƙone-ƙone da rushe-rushe da za su yi, in an gamu da mutum ko da ɗan uwa ne aka ce ka san malam, mutum zai ce bai san malam ba. Su a nasu lissafin shikenan kawai sai ya zamo sun gama da malam cikin kawai 'yan wa'annan kwanaki ɗin, an gama da wannan da'awa ɗin, an gama da 'yan uwa, shikenan. Abinda Saudiya ta ba da miliyoyin kuɗaɗe wa gwamnatin Najeriya, su kuma Amerika suka ba da logistic, ita kuma Isra'ila ita ce ainihin security ta suke tafi da ƙasan tun daga wancan lokacin har yau ɗin nan. Da haka sai ya zamo a ranar wannan Asabar ɗin, duk da yake mu ba mu ƙasan nan lokacin mun je ziyara a ƙasan Karbala, amma duk abin da yake gudana muna tattauna, muna waya, muna jin abin da yake gudana. Kamar yadda yake duk tafiyan da muka yi muna sanar da su malam cewa yanzu mun je kaza, an yi kaza, an yi kaza da makamantansu. Amma a ranar Asabar sai ya zama ba mu samun wani saƙo daga wajen su malam. Ashe lokacin an riga an killace Husainiya, inda ya zamo cewa suka yi abin da suka yi a Husainiya, suka kashe mutane maza da mata, manya da ƙanana, har izuwa wajen magariba suka killace Husainiya. Nan bai ishe su ba, da suka tabbatar malam baya Husainiya, sai suka koma anguwan da malam yake. In sun suka yi ƙarya cewa wai an tsare musu hanya, wai an tsare wa shugaban hafsan sojojin Najeriya hanya, ya zo zai wuce wai ta gaban Husainiya. Alhali ana taruka, gwamnoni ma sukan zo su wuce, gashi nan muna da bidiyo clip, akan zo a wuce ana harkoki, ba wanda ake tsarewa. Amma wai sai suka shirya wai a wannan ranan wai an tsare wa hafsan sojojin Najeriya hanya. Wannan shine yi ba su buɗe wuta su kashe kowa da kowa. Sai suka yaɗa, sun ɗauka mutane wawaye ne, ba san cewa Bahaushe ya ce in mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ai ba wawa ba ne. Sai mutane suka sa hankali, suka sa tunani, sai suka ga wannan maganan ma ba ko kan gado a cikinta.
A ce kawai an tsare kawai yau ne aka yi Husainiya, yau ne aka soma taro a Husainiya, yau ne malam ya soma taron maulidi ko taron sa tuta. Me yasa tun farko ba a yi ba? Inda manufanmu shine mu tsare mutanen gwamnati ko waɗansu ma'aikata a ce za a kashe su. Shekara nawa malam yana da'awa? Yau shekara 40 da wani abu ana da'awa. Ba mu taɓa ɗaukan ashanan wani ba, ba mu taɓa zagin wani ba, ko wanda ba shi da fahimta irin namu mu ce shi ba musulmi ba, kamar wa'ancan ƙungiyoyi ne wanda yake na wahabiyanci ba, wanda yake baya ra'ayinka ko baya fahimtanka ka ce shi ba musulmi ba ne, kafirtar da shi. Mu mun ɗauki dukkan musulmi mai shaida wanda la ilaha illallah Muhammad rasulullah ɗan uwanmu ne, yana da haƙƙi a kanmu kamar yadda muke da haƙƙi a kan kai. Ba ma musulmi ba, mu a koyar wanda muka samu daga Amirul Muminin Ali bin Abi Talib shine annasu simfani, imma akhul laka fid din aw akhul laka fil khalq. Mutane kashi biyu ne, ko dan uwanka addini ko dan uwanka a halitta. Kai mutum ne, shi mutum, yana da haƙƙi na mutuntaka. Kai mu a wurin mu har dabbobi suna da haƙƙi, to balantana kuma a ce dan adam. To sai zama suka yi wannan ƙaryan, suka yaɗa ƙaryan, bai samu karɓuwa ba. Sai suka fito da wayansu kuma ainihin ƙarerake, wai an kafa gwamnati cikin gwamnati da makamantan ƙarerake dai da dama, inda suka kashe ɗarurukan 'yan uwanmu a Husainiya da Gyalle su, ba maza ba, ba mata ba, ba tsofaffi ba, ba matasa ba, har jarirai sun kashe a Husainiya da gidan malam a Gyalle su. Suka yi amfani da muggan makamai, suka kama na kama, suka raunana raunana, waɗansu ma sun ƙona su ne da wuta. Daga cikin da ƙona da wuta akwai yayar malam, yayarsa uwa ɗaya uba ɗaya, wacce ta kai shekaru 70. Haka suka zo da ranta suka sa ta a ɗaki da wata 'yar uwa, wata mace, haka suka sa ta a ɗaki, suka kunna wa ɗakin nan wuta. Domin a gelle su a gidan malam sun kashe wa'yansu da wuta ne, sun zo da ainihin kaman gas ne ko me, suka dinga hura wuta tana kama mutane, sun kashe mutane, sun ƙona su ƙurmus da wuta. Duk kuma ikon Allah sai zama wannan abun yana nan a sajjale. Duk a tunaninsu shine kawai a gama da malam, in an gama da malam an gama da wannan da'awan kenan, a gama da duk almajiran malam. To sai ya zamo a bisa ga luɗufi na Allah, sai ya zamo ba su iya cimma burinsu ba. Su a nasu lissafin sun ɗauka malam shi ya yi kansa, dabara ne aka tara wayannan mutane ɗin. Ba san cewa malam ba shi ya yi kansa ba, Allah ne ya yi malam, ya yi masa wannan baiwa ɗin. Malam ba shi ya tara wayannan mutane da suke tare shi ba, Allah ne ya tara mashi wayannan mutane ɗin. Da wannan da malam yake ba yana da'awa yana kiran mutane ne zuwa gare shi ba, yana kiran mutane ne zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad.
Yana kiran mutane ne zuwa a koma ga Allah ta'ala. Ikilasinsa, ɗamfaruwansa da Allah da ikilasinsa, Allah ya sanya karɓuwan da'awan shi a zukata miliyoyin mutane. Allah shi ne ya sanya soyayyar malam a cikin zukatanmu. Ba wani dabara ba ne aka yi mutane suke son malam, a'a, Allah ne ya ɗamfara malam, ya ɗamfara malam a cikin zukatan miliyoyin mutanen da kuke gani. Kuma babu wani mahaluki da zai iya raba wannan soyayya da wannan biyayya da mutane suke wa malam. Shi malam ba shi wa kansa wannan ba, Allah ne ya masa. To da in ka ce za ka yi faɗa da malam, kana za ka yi faɗa da Allah ne. Shi yasa ko muka gani tunda suka yi wannan aika-aika ɗin kisan gilla ga 'yan uwanmu musulmi, suka je cikin dare suka kwashi gawawwaki da ma'ansu da sauran ransu da mata ma masu ciki, haka suka je suka binne su. Cikin luɗufi na Allah da kan suka zo suka faɗi, wanda da sun yi su ba su so ma duniya ta san me ya faru, domin da abin da suke a Husainiya suka je suka share wurin, aka kwashe duk wani abu. A gelle su ma suka je aka kwashe komai da katafila, ko jini ba a gani ba. Suka rusa gidan ma da ya zamo kawai fili, kamar ma ba wani abin da ya faru.
Saboda su a lissafin su ba su lissafin lahira, ba su lissafin cewa Allah yana gani, ba su lissafin cewa akwai iza zulzilatul ardu zilzalaha, ba su lissafin cewa akwai kiraman katibin, ba su lissafin cewa akwai yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Duk ba su wannan lissafin. Ya zama duk suka yi. Amma cikin luɗufin Allah, tun daga nan duniya Allah ya kunyata su, ya nuna musu cewa mafarkin da suke mafarki ne. Domin tun daga nan duniya sai Allah ya nuna musu cewa abin da suke buri ko suke mafarki na kashe malam da kashe wannan da'awa din ba zai yiwu ba. Sai zama malam yana nan da ran shi, duk da cewa sun kashe mana ɗaurukan mutane, amma malam yana nan da ran shi. Kuma da'awan da suke tunanin za su kashe kowa da kowa, da'awan ma tana nan tana ƙara bunƙasa. To sai kuma gashi ba a je ko'ina ba. An yi wannan kashe-kashen da goyon bayan Wahabiyawa da Salafiyawa masu kafurta mutane da su Salafiyawa da makamantansu. Sai gashi a yau ba a je ko'ina ba. Allah subhanahu wata'ala cikin luɗufinsa ya soma share mana hawaye, ya karɓi addu'a ɗinmu. Tunda yau gashi an waye gari ba inda za ka je a faɗin ƙasar nan ba a tsine wa Buhari, ko akwai? Har a garinsa na haihuwa tsine masa suke, suna tsine mushi. Kullum garin Allah ya waye sauka ake daga motan Buhari, kullum sauka ake, amma motan malam fa kullum hawa ake. Tun mutane har man da suka dinga walimomi na an kashe malam, an kashe 'yan Shi'a da makamantansu, yau sun dawo suna nadama, wa'yansu suna nadama, sun gane cewa an zalunci malam ne, sun shiga su ma sahun masu tsinewa wannan jabbere, ba san cewa Fir'auna ba ne. To wannan ba a je ko ba, wannan a daga nan duniya ma kenan. Sai kuma gashi kwanan nan zanga-zanga barki daga kudu, ko mu ce a nan arewa aka, daga nan daga kudu, amma gani hannan arewa da mutane ashe suna waya ne da suka samu mafaka, shi an fito ana zanga-zangan cewa ainihin ba kawai ma a kori a rusa ƙungiyar tsaro na SARS ba ne, a'a, yanzu al'amarin cewa jabberin ne ma ba a so, wanda kuma daman abin da muke so kenan. Na'am, ba za mu shiga cikin wayannan masu wayannan zanga-zanga ba, sannan kuma ba za mu ce kada su yi ba, na fata an gane, su ci gaba. Amma mu babban burinmu shine muna so mu ga wulaƙanta da ƙasƙancin wannan mutumi da duk wanda suka goyi bayan kai zalunci. Muna so kafin nan da wani lokaci Allah ya ƙasƙantar da su, wulaƙantar da su, ya tozarta su, ta inda wani ma ba zai yarda a jingina shi da wayannan jabberan ba, da shi da ɗan tatsi gwamnansa na Kaduna. Ne kawai abin da kawai za mu ce ‘yan uwa shine a ƙara haƙuri. Hanyan haka take, hanyan haka wato ta gada, akwai jarabawa. Za a jarabce mu da miyagun mutane, za a jarabce mu da azzalumai. Abin da yake a kanmu shine mu ƙara ƙaimi ta hanyar mujahada da ikilasi, mu ƙara kusanci ga Allah ta'ala, mu ƙara ƙanƙan da kai, mu ainihin haɗa kanmu tare da ƙanƙan da kai gaban Allah ta'ala. Insha Allahu, Allah mai ji ne kuma yana gani duk abin da ke faruwa. Allah zai kawo mana ƙarshen wannan jarabawa ɗin. Insha Allahu, wannan jaberi ya so ko yaƙi, malam zai fito cikin izza, shi kuma zai ƙare cikin wulaƙanci. Da duk wanda suka taimaka aka zalunci malam, muna fatan Allah ta'ala ya wulaƙanta su tun daga nan duniya, ya kuma ƙasƙantar da su tun daga nan duniya.
Wannan muna da tabbaci Allah ta'ala zai share mana wannan hawaye. Abin da yake akan mu shine ƙara haƙuri da juriya da kuma ƙara kusanci ga Allah da ikhlasi, sannan mu haɗa kanmu. Yanzu ne ya kamata 'yan uwa mu haɗa kai, yanzu ne ya kamata al'ummar musulmi su gane cewa an yaƙi malam ba maganan Shi'a bane, ba maganan Shi'a bane. Bilasal ma an kana maganan Shi'a, Shi'a musulmi ne ko ba musulmi bane? Shi'a musulmi ne. To duk mutumin da ya zamo wani abu zai shafi ɗan uwansa musulmi ya ji bai damu ba, to shi fa ba musulmi bane. Don manzo Allah ya ce man asbaha wa lam yahtamma bi amril muslim falaysa minhu. Duk wanda ya waye gari ya ce shi ba ruwansa da abin da ya shafi musulmi, ya ɗauki matsayin cewa an dutse ya tsallake kansa ya je kan kuwa, to shi fa ba musulmi bane. Duk wanda bai damu da abin da yake shafin ƴan uwansa musulmi ba, shi fa ba musulmi bane. Wannan manzon Allah ya faɗa, man asbaha wa lam yahtama bi umuril muslim, a wani ruwaya, wanda ya waye gari ya damu da al'amarin da musulmi suke ciki ba, falaysa minhum, to shi bai daga cikin su. Da haka abin da ya shafi malam ya shafe ka ne, matukar kana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Salli ala Muhammad. Kuma abin da kaga Amerika ta goyi ba da Isra'ila, kai ka san hakikatan nan ne musulunci yake. Domin Allah ya ce walan tarba ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatu. Tunda kaga Amerika da Isra'ila suna faɗa da malam, to wallahi wannan yana nuna maka hakikatan musuluncin da malam yake shine hakikanin musulunci, shine hakikanin musulunci. In kana so kai hakikanin musulunci, to zo amsa kiran malam, amsa kiran wannan da'awan. Kaga sauran malamai Amerika ta sa su a gaba, kaga sauran malamai Isra'ila ta sa su a gaba. Me Allah ya ce? Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi millatahum. To shi yasa kaga Amerika da Isra'ila, Nasara da Yahudawan nan ga baki ɗaya suka haɗe da munafukan cikin musulmi, suka haɗe suka tsani malam, saboda sun san ko ba daɗe ko ba jima in an amsa kiran malam, to su kan kashin su ya bose, bayan da za a yi su cimma burinsu a wannan ƙasa ɗin. To don haka tun daga yau shekara 5 kenan cur da ranar 1 ga watan Rabiul Awwal ya zamo wani rana da ba za mu taɓa manta shi a tarihin harkar musulunci ba. Ba za mu manta abin da ya faru ba, ba mu manta ba, ba za mu manta ba, ba mu yafe ba ko ba za mu yafe ba. Kullum za mu rinka addu'a wa gwamnatin Buhari da duk wanda suke da hannu wajen zaluntar malam. Allah ya bi mana kadinmu tun daga nan duniya har lahira. Kuma tun daga ranan in kana da hankali za ga Allah ya ɗeba albarka a gwamnatin Buhari. Tun daga ranan har yau wannan gwamnatin ba a san inda ta sa gaba ba, a san me suke. Duk abin da suka sa hannu sai ya zamo tsiya ne. To muna addu'anmu ne, addu'a da muke ne, manyanmu da ƙanananmu, mata da maza, tsofaffi da samari, kai har yara ƙanana muna addu'a, suna addu'a, muna tsine mu wannan gwamnatin. Allah ya ɗebe mata albarka, ya bi mana hakkinmu da duk wanda ka zalunce mu a wannan gari ne. Yau shekara 4 da waƙen Jos, mu ma aka zo aka rusa mana markaz, aka zo nan gida inda muke za a kashe mu, a ƙona gidan da makamantansu. Allah bai ba su dama ba. To ku sani, ko kun so ko ba ku so ba, alƙawarin Allah shine zai tabbata. Allah ya ce wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihati la yastaklifannahum fil ardi. Allah ya ce wa inna jundana lahumul galibun. Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin. Ka duba gashin da yawa wurare, ƙarshen zaluncin wannan ƙasa da azzalumai, wannan da'awa ta malam ita ce za ta kawo ƙarshen zalunci da azzalumai. Insha Allah sai an waye gari a wannan ƙasa tutar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ita ce za ta rinka filfilwa a wannan ƙasa. Sai an waye gari wannan ƙasa an komo ana cewa Allah da manzo sun ce, Alƙur'ani sai ya zama constitution na wannan ƙasa, sunan manzon Allah kuma ta zamo ita ce abin koyi, abin aiwatarwa a rayuwa. Sai an waye gari a wannan ƙasa abin da ba ku so ɗin nan sai an komo ga Alƙur'ani da Ahlul Bait. In wannan shine shi'a ɗin, to Najeriya sai ta zamo shi'a, kun so ko ba ku so ba. Za a waye gari ba ma Najeriya ba, duniya sai ta zamo shi'a. Wannan alƙawari ne Allah, alƙawari ne na Allah.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli walau karihal kafirun. Wannan ayan tana magana akan zuhur da bayyana Imam Mahdi. Imam Mahdi dan Shi'a ne, ka yarda ko baka yarda ba, domin dan Fatima ne da Aliyu. Zai dawo duniyan nan, kuma ya dawo duniyan nan za a waye gari duk duniya gabas da yamma, kudu da arewa ana la ilaha illallah. Zai yi ramuwan abin da aka wa Ahlul Bait, zai yi ramuwan abin da aka wa mumine a wannan duniya din. Saboda haka abin da za mu ce maka shine ka yi wa kanka ƙiyamun laili, ka komo ka amsa kiran Maulana hafizahullah, ka komo cikin masu ƙoƙarin ganin addinin Musulunci ya komo yana tafi da rayuwarmu. Shine alkhairinka duniya da lahira. Kada ka zamo cikin masu faɗa da adawa, domin in kai faɗa da wannan da'awa to kai ne zaka ji kunya, kai ne zaka yi asara goma da goma. Amma wannan da'awa an ka kashe mu to ka ɗaukaka darajanmu ne, domin za mu yi shahada. Da muna rayuwa ne ko shahada ko nasara, ihdal husnaini ne insha Allah. In ka kashe mu mun yi shahada, in ka bar mu kuma za mu ci gaba da gwagwarmaya ba dare ba rana har sai mun kawar da ainihin zalunci da azzalumai a wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Da wannan ne muke fatan wannan jalsa da muka yi ya zamo farkon shirye-shiryen maulidi ko gabatar da tarukan maulidi na wannan shekara ta 1442. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya mun shiga wannan wata mai albarka da albarka cikin alkhairi da dukkan alkhairin da ke ciki. Allah ta'ala ya tabbatar mana shi. Duk abin da yake sharri ne Allah ta'ala ya kare mu, ya kuma ƙara wa 'yan uwa ƙarfin imani da zuciyar sadaukarwa. Wannan wata ne da ya kamata mu sadaukar da lokacinmu da dukiyarmu da rayuwarmu wajen faranta wa bayin Allah rai. Manzo Allah ya ce man sarra muminan faqad sarrani. Duk wanda ya faranta wa ɗan uwansa mumini to ya faranta wa manzo Allah ne. Wanda ko ya faranta wa manzo Allah ya faranta Allah ne. To wata maulidi wata ne da ya kamata mu nuna wa duniya cewa manzon mu fa manzon rahama ne. Mu taimaka wa ronana, mu taimaka wa ƴan uwanmu, har ma wanda ba musulmi ba su san cewa fa an zo watan, an zo birthday na manzon rahama Muhammad Rasulullah. Da wannan ne muke cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi a tayyibin tahirin.